Amma da sauran kallo rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 88. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsan da sanin ya kamata. Kuma ita ce zuwa yau gwamnati kaɗai a Najeriya wadda ta zo da ikirarin cewa ita ce gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle illahir mutanen jihar Katsina gaba ɗaya mu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun yi wayo, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allah wannan fitowa ita ce mai baku labarin ci gaba da sata ko rashin gaskiya a ma'aikatar ƙananan hukumar jihar Katsina a ƙarƙashin kwamishina Gwajo-Gwajo, shugaban manoma na jihar Katsina baki ɗaya, tsohon kakakin majalisar jihar Katsina. Amma kafin nan ga saƙo. Wai lokacin da samari suka kai ma gwamnan Masari ziyara, shine ke cewa wai yana mamaki Mahadi na amfani da ayoyin Alƙur'ani kuma yana yin ƙarya. Wallahi gwamna ba ƙarya nake ba, duk abin da faɗa wallahi gaskiya ne. Kai ne kai amfani da Alƙur'ani ka rantse kuma kake ƙarya. Lokacin da ka ci gwamna ka dafa hannunka a Alƙur'ani karo na farko, karo na biyu, da shi ka rantse cewa ba za ka ci amana ba, cewa za ka yi gaskiya, cewa za ka yi adalci. Kowa ya diba shekarun shiddanka, ina gaskiyar, ina adalcin, ina riƙe amanar? Yaushe mutum zai daina aiki ya gama aiki, mutum 30,000 sun gama aiki amma hakkinsu ya gagara. A cikin irin wannan halin, tsakanin kai da kwamishinoninku an sai maku motoci na rabin biliyan. Wannan shine adalcin? Ko an ɗauki ma'aikata wa'anda ake ce ma ma'aikatan temporary, har yanzu ana biyan su ₦10,000 bayan doka ta hana biyan albashin ₦10,000. Wannan shine adalcin? Ana karkashe mutane kama kisa irin na kiyashi, amma ana sai maka mota wadda bindiga ba ta hudawa ta miliyan 250. Wannan shine shugabancin? Kana ɗaukan mutane da ba su kai cancanta a ba su matsayi ba a ba su. Wannan shine adalcin? In kana neman wanda Alƙur'ani zai ci, wallahi kai ne da maƙarrabanka. Ku ne kuka yi rantsuwa da Alƙur'ani, kuke cikin cin amana da saba alƙawari da rashin yin adalci. Mutanen da aka raba da gidajensu gaba ɗaya a ƙananan hukumomi guda takwas, idan aka raba kuɗin tsaron da kuka ce kun kashe, aka raba 10, ya isa dukkansu a biya su diyya, dukkansu su mai da abubuwan suka rasa, dukkansu su gina gidajen su koma su gaba da rayuwa. Amma saboda rashin adalci, saboda son zuciya da haɗama, an zo an kashe bai da biliyan 62 da sunan tsaro, kuma babu tsaro. Kullum kashe mutane ake jihar Katsina, kullum yanka su ake, kullum sace su ake.
Kuna nan gidajenku da matanku, hankalinku kwance, kuna bacci ana gadinku a cikin air condition. 'Yan gudun hijira ko oho, talakawan ƙauye ko oho, 'yan fenshin ko oho, 'yan makaranta masu scholarship ko oho. Makarantu sun mutu ƙarƙashinku, asibitoci sun mutu, ƙauyuka gaba ɗaya. Wannan shine adalcin? Wannan shine rantsuwa da kuka yi da Alƙur'ani cewa za ku riƙe amana? Wannan shine riƙon amana? Wallahi ku farka, ku faɗaka, ku yi ma kanku ƙiyamar laili tun kafin ta Allah ta kasance. Na biyu, ina murnar gaya ma masu kallon mu sauraron mu cewa ya zuwa yanzu mun gama rangadi gaba ɗaya na ƙananan hukumomi 34 ke jihar Katsina. Me ya kai mu? Mun zaga mu ga hotuna da halin da makarantu suke ciki da asibitoci, musamman makarantun da gashi an rubuta an yi aikinsu, an cire kuɗin aikinsu, ba a yi aikinsu ba. Musamman asibitocin da aka ce an yi aikinsu, an gyara su, an sai masu kayan aiki, ba a yi ba. Mun zaga, yanzu muna da hotuna 198 na ƙanana da manya-manyan asibitocin ƙauyuka da ƙananan hukumomi, wa'anda ko karen gidanka ba ka kaiwa ya sha magani a wurin nan. Ɗaya bayan ɗaya, insha Allah, kullum sai mun kai ku wata ƙaramar hukuma mun nuna muku asibitocinsu da makarantunsu. Muna da makarantu na firamare da na sakandare, abin kunya, hada wa'anda ke cikin ƙoƙuwar jihar Katsina, guda 328, wa'anda karnuka bai kamata su yi karatu a cikin wannan wurin ba. Ko karnukan farauta ne ko aladun farauta ne, bai kamata a same su a cikin wannan halin ba. Wasu daga cikin makarantun nan mun fara haskaka muku, kun fara sa muku su, muna aiko muku su, mu ga ɗan saƙo. Muna gaya muku garin da suke, ƙauyen da suke, da sunan da suke. In ƙarya ne, a je garuruwan nan, a je ƙauyukan nan, a tantance gaskiyarmu da ƙaryarmu. Kuma insha Allahu mun ɗauki wannan ɗawainiya ne domin mu ankarar da ku, mu faɗaɗa muku ga zaɓe nan zuwa. Ku yi amfani da ƙuri'unku, ku kori mutane masu cin amana, masu saɓa alƙawari. A ci gaba da wannan shiri na cewa za mu ci gaba da baku labaran yadda ake cuta da sata da ha'inci a ma'aikatar ƙananan hukumi, wanda a baya na gaya muku cikin wata 59 an saci biliyan 72. Har yau ba wanda ya ƙalubalance ni. In wannan magana ba ta yi muku daɗi ba, ma'aikatar ƙananan hukumar jihar Katsina, ku kai ni ƙara cewa na ce kun saci biliyan 52, an saci biliyan 52 cikin wata 59 na zuwa wannan gwamnatin Aminu Bello Masari. Ga misali, duk takardun nan zan fi faɗa muku, na sa musu lamba, takarda ta ɗaya, ta biyu, ta uku har zuwa 16, kuma kowace zan ba ku labarin mai ta ƙunsa. Kuma takarda ce wadda Ibrahim Wali Umar ya sa hannu a madadin Gwajo-Gwajo. Yanzu Gwajo-Gwajo tsoron sa ma takarda hannu yake. In ya sa ma takarda hannu, sai ya ɗauke ta ya kai ta gidan gwamna hannu da hannu. Gidan gwamna tsoron aiko da takarda suke yanzu, sai dai su ɗauki takarda da gidan gwamna sai a kai ma banki a ce ku biya kuɗi. Wannan kwamatalar ta saɓa ma wannan doka. Ga doka nan wadda ta ba da yadda ake kashe kuɗin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da gwamnatocin ƙananan hukumomi, musamman feji na 111 zuwa 125 ya ba da cikakken labarin yadda ake kashe kuɗin ƙananan hukumomi. Wannan dabarun da ake yi tsakanin Gwajo-Gwajo da gwamna ya saɓa ma dokan nan gaba ɗaya ta gwamnatin tarayya, wanda ya nuna cewa ba sa son doka, ba sa bin doka, 'yan karya doka ne. Takardar nan ta farko, ran 2 ga watan 7 aka ruwaito ta. Waye ruwaito ta? Gwajo-Gwajo ya aika ma gwamna cewa yana buƙatar kuɗi 2,179,400. Me za a yi da su? Yana so a baiwa mai riƙon ƙaramar hukumar Dutse Local Government. Me zai da su? Wai zai yi gyaran ofis ɗin DSS da ke Dutse a kan 647,000. Kai shugaban DSS na Dutse, ka ji abin da aka cire da sunan za a gyara ofis ɗinka 647,000. Sannan zai gyara gidan ɗan sandan da ke shugabancin ƙaramar hukumar Dutse a kan 630,000. Sannan wai sakatariya na son wani gyara, ba a bayyana gyaran ba, a kan naira 902,000. Wannan ita ce takarda ta farko, ga ta nan 27 ga watan 7 2020. Wannan ya saba ma dukkan wata doka ta kashe kuɗi. Ba abin da ya haɗa gwamnati da kuɗin local government. Zalunci ne, ƙarya ne, cuta ce. Kuɗin ƙananan hukumomi an tilasta ma kowace ƙaramar hukuma ta je bankin Access Bank ta buɗe account. Ma'aikatar ƙananan hukumomi ta je Access Bank ta buɗe account. An ɗauki account ɗin nan guda 35 an kai ma accountant general. An ba shi umarnin cewa kuɗin ƙananan hukumomi na wata-wata gaba ɗaya a zuba a cikin wannan account 34 da ke Access Bank. Sannan an tilasta masu riƙe da ƙananan hukumomi, shi yasa aka ƙi yin zaɓe, cewa su kuma su ba da umarni da an kawo kuɗinsu gaba ɗaya a ɗauki kuɗin nan a saka a cikin joint account. Kuma abin mamaki, wannan account ɗin na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Katsina da ƙananan hukumomi ƙarya ce, saboda babu wata ƙaramar hukuma da ke samun wannan account ɗin hannu. Wannan account ɗin mai sami hannu daga permanent sakatare na ma'aikatar ƙananan hukumomi sai accountant general na jihar Katsina. Saboda haka ina haɗin gwiwar? Kuɗi ne kawai ake kashewa na dukiyar mutane talakawa ba da izini ba, ba da saninsu ba. Wannan in gaskiya ne, kwangila ya kamata a buga, kowa ya yanka, a je a ba da, a je a yi kwangila. Amma wannan ba sunan kamfani ba kome, an ɗauki dukiyar mutane. Ga ta nan ku karanta. Takarda ta biyu kuma, 4 ga watan 9 2020 ɗin nan, shi ma dai ƙaramar hukuma ta Dutse, shi ma gwajo-gwajo ya rubuta ma gwamna, ga reference number nan. Ya ce ma gwamna yana so a ba shi kuɗi 4,350,000. Me za a yi da su? Wai za a yi gyaran Dagarsu da Sobashi, hanyoyi na Dagarsu da Sobashi da kuma Shargalle da Dutse. Wai hanyoyinsu sun lalace, saboda haka wannan kuɗin yin gyaran hanyoyin ne. Jama'a, ku diba kilomita da ke akwai tsakanin wannan wuraren. Ku diba kuɗin nan, 4,350,000. Wai su ne za a yi gyaran wannan hanyoyin. Mutanen Dagarsu da mutanen Sobashi da mutanen Shargalle da mutanen Dutse, an bawa mai riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar ku, an ba shi 4,350,000 ya yi gyaran wannan hanyoyi. Ku sanya ido, ku sa ido ku ga wani irin gyara ne za a yi. Na riga na sa an ɗauko hoton wannan hanyoyin yanzu. Zan ga yadda za a yi gyaran su da miliyan 4,350. Ko dai a yi gyara ko a sace kuɗi. Kuma insha Allah bayan an gama gyaran za mu je. Kwangila ce, ba ranar gamawa, ba ranar farawa, ba sunan ɗan kwangila, ba sunan komi. An je an cire kuɗi an bayar. In ba kowa akwai Allah. Kuma Allah shi ne ke kamu a lokacin da ba a tunani. Ka fito daga gidanka taho ofis, baka sani ba za ka mutu akan kujera, ko ka mutu akan hanya, ko ka mutu idan ka fitowa. Ta uku, ƙaramar hukumar Ɗandume. Gwajo-gwajo ya rubuta ma gwamna kuma an fitar da kuɗi ranar 9 ga wannan wata na Oktoba. Ga reference number nan, an sakan ma mai riƙon ƙaramar hukuma ta Ɗandume Kuɗi 2,666,430. Me zai yi da su? An ce zai yi gyaran gwata, zai yi kwalbatoci a cikin garin Ɗandume. Mutanen garin Ɗandume, mai riƙon ƙaramar hukumar ku ya anso kuɗi 2,666,430 ranar 9 ga watan 10 shekara ta 2020. Kuɗin nan an ce a yi kwalbatoci ne a cikin garin Ɗandume kuma a yi gwata. Ba inda bai buƙatar gwata da kwalbata a cikin Ɗandume. Muna nan mun sa ido, na sa mutane na a Ɗandume, duk inda ake kwalbati su ɗauko mani hoto. Ƙarshen ta ga kwalbati babu rodi, ba kan kura, ba yashi, ba siminti. A riƙa ɗebo yashin ƙorama ana zubawa, ko a sa makuba a zuba. Muna nan muna kallo, kuma sai mun buga kwalbatin da aka yi hotunan su gaba ɗaya. Ranar 14 ga watan Oktoba, mai riƙon ƙaramar hukumar Kusada ya anso kuɗi miliyan 13. Mai riƙon ƙaramar hukumar Kusada ya anso kuɗi 13,271,042.50. Me zai yi da su? An ce zai gyara hanyar Kusada zuwa Kafarda kilomita 4. Sannan zai yi wani bango da tsakanin Ɗangamau zuwa Ɗangamau. Ɗangamau katanga ce za a yi wadda za ta hana zaizayar ƙasa. Ɗangamau zuwa Ɗangamau a kan ₦8,667,188.75. Shi ne na yin hanya tsakanin Kusada da Kafarda. Mutanen Kusada da Kafarda kilomita 4, wai a ₦8,667,188.75. Kai dai ka san ba hanya za a yi ba. Sai dai wani abu, mutanen ƙauye ku sa ido. An baiwa mai riƙon ƙaramar hukumar ku wannan kuɗi. Daga cikin kuɗin nan kuma an ce wai akwai transformer guda huɗu suka lalace. Ba ɗa'i nan ba a faɗi na suke ba, ba a faɗi wani irin transformer ba ne ba, ba a faɗi lalacewa da suke ba. Amma dai an baiwa mai riƙon ƙaramar hukumar ku ₦2,068,353.75 ya gyara maku transformer, ba kuma su wannan ba da labarin cewa ba wuta, transformer ta lalace. Sannan ya anso miliyan 1, miliyan 1, a'a, wannan kuɗi miliyan 2 cewa aka kuma wai ya yi hanya kilomita 1, ba inda aka faɗi za a yi ta. Banda waccan miliyan 4, kilomita 4, sai kuma aka ƙara mashi ₦2,068,353.75. Ita kuma aka ce wai ya je ya yi hanya kilomita 1 a ina? Ba suna. Wace irin hanya? Ba suna. Wace unguwa? Ba suna. Wani ɗan kwangila? Babu ɗan kwangila. Kai da ji ka san akwai lauje a cikin buhu. Sai kuma aka ce ga ₦1,890,500, wai zai gyaran transformer guda huɗu. Wace transformer ce? Ba a faɗa ba. Ya sunanta? Ba a faɗa ba. A ina take? Ba a faɗa ba. Bi ma'ana dai transformer ta lalace wuri huɗu babu wuta. Mutanen ƙauye na Ɗandume sai ku sanya ido. Ina ne transformer ta lalace? Ga kuɗin gyaran ta an bayar. Sannan an ba shi kuɗi 650,000 ya gina makewayi toilet a gidan mutum ɗaya da kuma kan Katsina zuwa Kano Road. Da Allah ku diba gidan mutum ɗaya, a ina ne za a gina toilet? An dai ba da 650,000, an ce a gina toilet a gidan mutum ɗaya, a kuma gina toilet Tsakanin Katsina zuwa Kano, tsakanin Katsina zuwa Kano, jama'a, Allah haka takardar nan ta ce. A gina toilet tsakanin Katsina zuwa Kano, a gina toilet a gidan mutum ɗaya, ba a faɗi ko guda nawa ba, a kan 650,000. Sai na ƙara komawa a cikin takardun Ruwasa, sai ga irin wannan kwangila an ce an gina toilet a gidan mutum ɗaya, kuma an gina toilet daban-daban a hanyar Katsina zuwa Kano. Ma ga yadda za a yi. Muna nan mun sa ido sai mun ga inda za a gina wannan toilet ɗin a gidan mutum ɗaya. Kuma wallahi sai na haska muku hotunan su. Yaudara bayan yaudara. 14 ga watan Oktoba 2020, shugaban ƙaramar hukuma na riƙo na Jibiya ya anshi 4,488,000 da naira 662 da kwabo 50. Me zai yi da su? Wai ana so ya yi gyara na gwata a ina? A ofishin anguwar Sarki Jibiya, ofishin hakimi da ke anguwar Sarki Jibiya, wai nan ake so ya je ya gina gwata gaban ofishin hakimi. Gaban ofishin hakimi za a gina gwata ta 4,488,000 da naira 662 da kwabo 50. Hakimi na ofishin hakimin unguwar Sarki Jibiya, hakimin unguwar Sarki Jibiya an karɓo kuɗi 4,488,000 da naira 662 da kwabo 50, za a yi gwata a gaban ofis ɗinka. Talakawa da hakimi da dagatai da masu anguwanni, ku sanya ido. In Allah ya yarda, ina da wasu jajirtattu a Jibiya, na aika musu da takardar nan, suna nan sun sa ido. Ana farawa har a gama za su aiko min da hoto, kuma za wani abu za mu auna mu gani kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan ranar 15 ga watan 10 shekara ta 2020, mai riƙon ƙaramar hukuma ta Dutse Gwajo-gwajo ya aika ma gwamna ya an so mai kuɗi, kuma an bashi 1,326,000 da naira 550. Me zai yi da su? Wai zai yi kwalbati a Kayawa Village. Mutanen ƙauyen Kayawa, mai riƙon ƙaramar hukumar ku ya an so kuɗi 1,326,000 da naira 550. Ku sanya ido, an ce zai yi kwalbati a Kayawa, ƙauyen Kayawa. Ƙauyen Kayawa yawa gare shi, mun je wurin, a ina za a yi wannan kwalbatin, kuma wani irin kwalbati ne na 1,326,000? A duba a sanya ido. Ranar 13, 15 ga watan 10 shekara ta 2020, shugaban ƙaramar hukumar Rimi ya anso kuɗi an ba shi 1,800,000. Me zai yi da shi? Wai zai sai janareta mai ƙarfin 20 kVA. Me za a yi? Wai za a kai a gidan ƙauren Katsina, hakimin Bakori. Ƙaura mai girma, ƙaura hakimin Bakori, mai riƙon ƙaramar hukumar ka ya je an ba shi kuɗi 1,800,000 a madadinka, da sunanka aka fitar da kuɗi. An ce janareton gidanka ya lalace, kuma a matsayinka na hakimi kana buƙatar janareta. An ba da kuɗi 1,800,000, an ce a sai maka janareta kuma na gidanka ne. Ƙauren Katsina da masu anguwanni da magaddai da talakawa, ku sanya ido. Idan ba ku ga ana kulle janareta a gidan ƙauren Katsina ba, ko dai ba a sawo janareton ba, ko an sawo wanda bai kai kuɗin ba, ko kuma ƙaura ya yarda a amfani da sunan shi a zalunci. Ranar 19 ga watan 10 shekara ta 2020, mai riƙon ƙaramar hukuma ta Ƙanƙara ya an so kuɗi 38,264,000 Da naira 700. Me zai yi da su? An ce ya gina azuzuwa guda shidda a gidan Daudu da unguwar Kuka da unguwar Mai Gari da gidan Daidai da Kurɓa da Dakkamawa. 19 ga watan Oktoba, in kun manta, an ƙara fitar da irin, an taɓa fitar da irin wannan kuɗin daidai wa daida a cikin watan 6, aka ce za a irin wannan azuzuwa a wannan ƙauyukan, kuma mun haska muku wannan maga tana an ƙara maimaitawa kwanakin watan daban-daban, reference number daban-daban. Shugaban ƙaramar riko na hukumar ƙaramar hukumar Kankara ya an so miliyan 38 da dubu 264 da naira 700. Mai zai yi? Zai gina azuzuwa guda shidda kowane ƙauye, azuzuwa guda shidda. Gidan Daudu aji shida na karatun firamare, unguwar Kuka aji shida, unguwar Mai Gari aji shida, gidan Daidai aji shida, Kurɓa aji shida, Dakkamawa aji shida. Mutanen ƙauyukan nan da samari da 'yan mata da manoma da masu sa ido da 'yan siyasa da jami'an tsaro, ku sanya ido, ciyaman ɗinku ya an so kuɗi miliyan 38, ga abubuwan da aka ce za a yi da su, kuma za mu taya ku, za mu sa jajirtattun samari da 'yan mata, musamman ƙungiyar da kawo mana ziyara daga Kankara, za su ɗauko mana hotuna kuma za mu haska muku. Ranar 19 ga watan 10 wannan shekarar, shugaban ƙaramar hukuma ta Sabuwa, mai riƙon ƙarya na ƙaramar hukumar Sabuwa, ya je ya anso kuɗi miliyan 9 da dubu 686 da naira 969 da kobo 38. Mai ya da shi? Wai an ba shi ne zai wani aiki. Wallahi ba a aikin zai ba. Ga takardar da sa hannun Ibrahim Wali Umar a madadin gwaje-gwaje, ita ce takarda ta tara, ranar 19 ga watan 10. Kawai an ba shi kuɗi miliyan 9, sai aka ce miliyan 9 nan ma da dubu 686 da naira 969 da kuma 38 za a ƙara mashi irinsu. Wannan kishi 50 ne bisa ɗari, za a ƙara mai wata irinta. Me zai da shi? Kun ji dai sauran ana faɗan me za a yi da su. Shi wannan na Sabuwar gata gare, sai aka ce kawai je ka yi ayyuka da su. An ba da dama a yi duk abin da aka ga dama da kuɗi miliyan 18. Dama ce aka ba da babba, sai wanda ya kai zuciyar shi nesa. Mai riƙon ƙaramar wannan hukuma ta Sabuwa, ga kuɗin talakawa na a hannunka, ga kuɗin amana na a hannunka, kayan rantsuwa da Alƙur'ani, ka an so duki mutane. A yi hankali kar a ci guba, a yi hankali kar a ci appendix, a yi hankali kada a ci ciwon yoyon fitsari, a yi hankali kada a ci rashin bacci, a yi hankali kada a ci ciwon siga da hawan jini, a yi hankali kada a ci fargaba da tashin hankali, a yi hankali kada a ci jahannama. Ranar 19 ga watan 10 shekara ta 2020, mai riƙon ƙaramar hukuma ta Kaita shi ma ya an so nashi kasan miliyan 19 da dubu 406 da naira 160. Me zai yi da su? Wai zai yi gyara hanyar gada 'yan ɗaki. Ita ce gadar da aka ba da yin ta a cikin hanyar da aka ba kamfanin Abdul. Ta faɗa, an yi hanyar ta faɗa ƙasa da shekara 2 da rabi. Ga yanan an sake ba da kwangilar yin gada 'yan ɗaki zuwa kwanan 'yan ɗaki. Gada 'yan ɗaki da ta faɗa an ba da miliyan 19 a yi gyaranta. Wai kuma ciyaman na ƙaramar hukuma za a ba. In don Allah ake yi, babban kamfani ya kamata a ba aiki na, ko kuma kamfanin da ya aikin nan ya lalace a kira shi ya koma ya maida mutane gada su.
Amma an kasa yin ƙarfin hali a haka. An ba ni miliyan 19. Ina tabbatar muku har ga Allah, wannan gada idan an yi ta, wallahi ba za ta shekara ba. Wannan ba kuɗin gada ba ne ba, kuɗin tukwicin gada ne. Rana 20 ga watan 10 shekara ta 2020, mai riƙon ƙaramar hukuma ta Ɓaure shi ma ya je ya anso miliyan 14 ne da dubu 925. Sai aka raba rabi, sai aka ba shi miliyan 7 da dubu 175. Sai aka ce ka je ka yi gyaran hanya ta 'yan maulin dole. Aka ba mai riƙon ƙaramar hukuma, ba kamfani, ba ɗan kwangila, ba komi. Ya saba ma sharuɗan kashe kuɗin local government ga su tun daga fejin farko har zuwa fejin ƙarshe. Kuma akwai feji mai ya kai guda nawa? Akwai feji ya kai 460 duk da 95, duk yana magana kan sharuɗa, ƙa'idodi, dokoki ne da ake kashe kuɗin ƙananan hukumomi a Najeriya. Duk sharuɗan nan an wulaƙanta su a jihar Katsina. Duk dokokin nan an karya su saboda son zuciya da rashin sanin ya kamata da cin amana. To gashi nan dai, talakawan ƙaramar hukuma ta Ɓaure, mai riƙon ƙaramar hukumar ku ya anso miliyan 7, kuma za a ƙara mai wata miliyan 7, miliyan 14,925, cewa zai gyaran hanya ta 'yan maulu, 'yan maulun dole, hanya ce ta lalace. An ba shi kuɗi ya gyara, ku sa ido. Idan kun kwaso kayan amfanin gona ku ba hanya, ku tambaye mai riƙon ƙaramar hukumar ku ina kuɗin gyaran hanya. In kun ga ya gyara gida, ya canza mota, ku yi mai tambaya irin ta Sayyidina Umar: ina ka samu kuɗi ka ɗinka wannan riga? Ya muku bayani. Rana 21 ga watan 10, wannan dai watan, wannan wata ana facaka da kuɗi a local government. Saboda me? Wankin baitul mali ne, shekara ta zo ƙarshe, ba a sa a ƙara shekarar da ko kwabo. Za mu ba ku labarai, suna nan masu zuwa, suna hannu. Gwaje-gwaje, ka kwantar da hankalinka, na riga na samu. Duk canza kwamfuta da kake yi, da fargabar da kake yi, da ƙin zuwa zanada da janazar ma'aikatan da kake yi, bai hana Mahadi ya karanto takardun nan suna hannunsa ta yadda kuke wankan treasury. 21 ga watan 10, shumai riƙon ƙaramar hukumar Kusada ya anso miliyan 2,543 da naira 978 da 78. Me zai yi da su? Wai zai yi gyara, a'a, zai yi gyaran gidaje guda shidda VIP wanda aka ɗauka haya. Kai jama'a, wai a cikin garin Kusada ne akwai gidaje guda shida VIP, wai an ɗauke su haya. Wa aka ɗauka mu haya ba a faɗa ba, amma dai an ba shi miliyan 2,543 da naira 978 kuma 50 ya biya kuɗin haya, kuma ya yi gyaran Ɗan Gamau. Mutanen Ɗan Gamau, hanya ku ta lalace. An anso kuɗi na gyaran hanya ko an ba mai riƙon ƙaramar hukumar ta Kusada ya biya kuɗin haya gidaje guda shida. Ni na ga gidaje guda shida a kusa da VIP wanda za a biya kuɗin haya su miliyan 2,243. Ita ma ga takardar na haska mutanen kusa da ku kalla. Ranar 21 ga watan Oktoba, mai riƙon ƙaramar hukuma ta Kaita ya anshi kuɗi miliyan 3,705 da naira 267 da kuma 30. Me zai yi da su? Zai gina ɗakin shan magani a Waila, zai kuma gyaran asibitin Dankama. Ɗakin shan magani na Waila sabo ne za a gina a kan miliyan 1,820 da naira 883 da kuma 75. Shi kuma ɗakin shan magani da Dankama miliyan 1,884 da naira 383 da kuma 55. Mutanen Waila da mutanen Dankama An karɓo kuɗi da a muku gyaran ɗakunan shan magani ga yana haskaka muku. Mai riƙon ƙaramar hukumar ku ya karɓo kuɗin nan. In ba ku iya karantawa, 'ya'yanku su karanta muku, ko jikokinku, ko matanku, ko mazajenku, ko aminanku, ko malaman makaranta, a saurari wannan ƙasar da Hausa na yi don a fa'idantu kuma a fahimtu. 26 ga watan 10 wannan dai shekarar, wankan treasury da ake yi. Mai riƙon ƙaramar hukumar Charanchi ya anso kuɗi 2,157,000 da naira 310. Me zai yi da su? Zai biya diyya, diyya zai biya ta gonakin da aka ansa na hannun mutane lokacin da za a yi kasuwar ganuwa. Wa'anda aka anshi gonakinku da sunan za a yi kasuwar ganuwa, an baiwa shugaban ƙaramar hukuma na riƙo na Charanchi kuɗi 2,157,000 da naira 310 ya biya ku kuɗin diyya. Saboda haka ku bi ba'asi, ku tara junanku gaba ɗaya, wane nawa aka baka kaza, nan za ku gane an cuce ku ko kuma an yi gaskiya. Duk ku haɗa, idan kuɗin da aka biya ku na diyya ba su kai 2,357,000 ba da naira 310, ku maida ku ce kun ba shi, ranar lahira za ku ansa. Sai an cika ma kuɗin ku cif. Sannan shi dai na ƙaramar hukumar Charanchi, ina jin wata gata gare ta musamman, kila saboda Associate Professor Badamasi yana kwamishina kuma ɗan Charanchi ne, ga wasu kuɗi an ƙara mashi. 25 ga watan Oktoba aka ƙara mai riƙon ƙaramar hukuma ta Charanchi kuɗi 11,786,000 da naira 722 da kuma 50. Me zai yi da su? Wai ya yi gwata da kwalbati kusa da roundabout na Matazu Junction a Charanchi. A Charanchi akwai da ake ce ma Matazu Junction. To wai a nan ake so kusa da roundabout kawai ya yi gwata ta miliyan 11. Gata ya yi gata wallahi. Ɗan gata, ɗan lele na kusa da gwamna, na kusa da Associate Professor Badamasi, kwamishina na ilimi, wanda akasarin makarantun ƙananan hukumomin Charanchi sun mutu murus a ƙarƙashin jagoranci ka, kana ji kana gani. Mutanen ƙaramar hukumar Charanchi, ku sanya ido a nan Matazu Junction, ku sa ido kusa da roundabout, an ɓoye mai riƙon ƙaramar hukumar ku ta Charanchi miliyan 11, cewa aka yi kawai ya yi gwata. Ma ga gwatan 11,786,000. 26 ga watan 10 shekara ta 2020, mai riƙon ƙaramar hukuma ta Ɗan Musa shi ma ya karɓo. Mi ya karɓo? 14,390,000 da naira 468 da kuma 75. Me zai yi? Cewa aka ya gyara hanyar Ɗan Musa zuwa Mai Dabino. Mutanen Ɗan Musa da Mai Dabino, ku sanya ido, an karɓo kuɗi a madadinku. Kuɗinku 14,390,000 da naira 168 da kuma 75, an ce a gyara hanya tsakanin Ɗan Musa zuwa Mai Dabino. Za mu ga yadda za a yi wannan gyaran. Jama'a, irin wannan takaddun da na haska muku guda 16, akwai wasu kuma guda 42 irinsu. Duk za mu kawo muku labaransu. Duk na wankan treasury ne, na wankan baitulmali ne, wankin baitulmali, saboda shekara ta zo ƙarshe. Kada ku manta, insha Allah mun ga muku a kishi na 99 za mu kawo muku yadda ake ci gaba da yin sata ta hanyar kuɗin tsaro a ƙarƙashin Mustapha Inuwa, sakataren gwamnati, kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna. Sannan fitowa ta 90 za mu ba ku labarin zaman sulhu da aka yi tsakanin Mahadi da gwamna. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da